فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
الحمد لله والله أكبر. سبحانه ما كان اسمه على عسر إلا تيسر، ولا شيب بقلب كدر إلا تطهر، ولا رمي به عدو إلا تكسر. وصلى الله وسلم على المجاهد الأشجع الأبر الأطهر ذي الجبين الأغر والوجه الأزهر والآل والصحب والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، malamai sun yi bayani, an fito da komai fili, an shajja 'yan uwa, an ƙara mana ƙaimi, amma akwai takaici, takaici mai yawan gaske. Abinda zan fara buɗewa da shi kafin in yi tasbiti akan abinda malamai suka yi nafi, don annafi wal isbat aka yau. An yi nafi akan abinda waɗannan bayan Allah abin tausayi suke tunani akai, don abin tausayi waɗannan mutanen sun ɗauko wata hanya ne wadda ba ta kullewa. Su ji tsoron Allah, su ajiye wannan shimfiɗa da yake cikin zuciyarsu. Arama, yau ka yi haƙuri, zan saba yanayin masu. Ba za ka ja mun aya ko ɗaya ba. Hadisi za ka ja mun. Ka zaɓa hadisai guda huɗu wanda kai kake so. Ka ja mun su da ka. Da ni da ku za mu ja aya. Da muka ja aya, shi ja hadisin, mun tabbatar da alkitab wa sunna. Allah na cewa in na ja ba, Allah na cewa wala udillannahum wala amurannahum wala amurannahum ومن يتخذ الشيطان وليا فقد خسر خسرانا يعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Sai sun ce wala udillannahum yana aiki a kansu, wala umanniyannahum yana aiki a kansu, wala amurannahum yana aiki a kansu. Allah ya mana a cikin Alƙur'ani ba ci malamin da ƙarshen da saka masa kai sauran malamai ya kawo da daidai mata. Allah ya ƙara cewa inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi ƙara samu litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah. Sana ce
ولا تكن للخائنين
ولا تكن للخائنين Ja layi a hukuma makaranta ku tambayi malaman tafsiri bi ma'ana wala takun lil kha'inina, kai ka ce da irin waɗannan ake aya ta gaba: وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
خصيما.
Babu duk wannan magana ake akan wala isbati tasbiti na farko da ke sauka da yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ala inni utitu alquran wa mithla wa mun yi imani da Muhammad Rasulullah an ba da Qur'ani da wani abu da irin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma kai abu na sa kai shuɗe Za ka zo karanta hadisi. Yanzu an gama kore abin da suke da hujja, za mu tabbatar da abin da ba su. Amma in na ja wannan aya ina so ka fara ka ɗan ɗana. Allah ya faɗa cikin suratul Ali Imran, yana magana akan mai wato sa kafirai su ji ba daɗi a cikin zuciya, ya su ji zafi a cikin zuciyarsu. Sai Allah ya ce, ha antum ulai tuhibbunahum.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عدوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Sai Allah ya ce,
قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم.
Allah ya ce ne sake maimaitawa, maimaitawa ce. Allah ya mutu da bakin ciki dole su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wannan najmi idha hawa. Karanta ta. Ma dalla sahibukum wa ma yantiqu wa ma yantiqu in huwa illa
عن الهوى، عن الهوى إلا وحي يوحى، شديد القوى، فاستوى بالأفق الأعلى، فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى.
allamahu zu mirratin wa huwa thumma dana Allah ya dawo da zai yi wasu sahabbansa bayani aya kaɗai kan ta yi wasu. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wa in kuntum junuban, Allah ya gama, Allah ba ya shawara da kowa. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum, ya gama ya gama. Je kai wannan alwala da Allah ya ce ai da alqur'ani ya faɗa shi kadai. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa kake shaka ba cikin kula sannan ka tafi ka san ka faɗa shi sai ka magana da
Gaskiya.
dole sai ka ci abin da bayan an hawa wa illa wa la sai ka ci sai ka a taƙaice abin da nake so in gaya ma ɗan uwan mu tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, hukuma zai karatu ba zai yi ce tsirarin mutane irin wannan su zo su dasa kansu a wannan garin mai albarka, su dasa kansu, su gina makaranta, su gina rediyo, gidan rediyo, su gina wane, duk muna yi.
Gaskiya. Gaskiya.
Idan talauci muke jan baki da su, to kowa a cikin su wai za ka iya mawuti ne yana kowa kowa ke ba za mu bar zuciyar ta mutu ba a kan kalmar Allah, ba za mu bar zuciyar ta mutu. Ko kwandala muke tarawa kullum, Allah sai ya taimake mu da rayuwarsa. Takaicin ya kai takaici a ce mutane suna da wasila ta hanyoyin da za su dinga yaɗa irin wannan abu. Siffofin munafikai su wala ya karanta gaba ɗaya munafunci ne tsaka ƙarya suke. Mu da muke kan gaskiya muna me muke yi? Ina zuciyar mu take? Sai da abu da ba sai a tara cikin dare a kabara a tashi a tafi, ya zama a ba a mutum. Sai Allah ya ce kar mu zama cikin abin da manzon Allah ya faɗa. Rashi ya ce walakin da musa'an ka musa'an kan zama haka.
No.
Wallahi sai mun tashi, wallahi sai mun tashi, wallahi sai mun tashi. Koma makaranta, sa ƴaƴan mu makaranta, sa matan mu makaranta. Ba wata aya ko hadisi da za mu ga za ta gamsar da mu a yanzu da za ta ce wai lallai sai mun Qur'ani kai babu hadisi da Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani shi ke fassara hadisi, hadisi shi ke fassara Qur'ani.
No.
Domin mun yarda da wannan, kuma kun yarda da wannan, kowa ya yarda da wannan. Tambayar da nake so in musu, kakannin su yanzu banda sunayen annaba da suka zo a cikin Alƙur'ani, akwai sunayen da yawa da duk su a cikin Alƙur'ani. Yana da babu shiga janna muke. Sai da Abu babu sunan shi a Alƙur'ani. Ya shiga janna muke. Sai da Umar babu sunan shi a cikin Alƙur'ani. Sai da Usman asharatu mubashirin bil janna kawai babu sunan shi a Alƙur'ani. Falamma aba Zaidun min shi kadai ne a cikin sahabban manzo Allah ke cikin sunan sa ke cikin Alƙur'ani. Ana nufin shi kadai shiga aljanna kenan. So yanzu kai da kace kala ƙato, mu kai daga yau mu sahabban da suka karɓo hadisai da tabi'ai da malam, mu ba katin ba ne a wuta. Ku ne katin katin, mu ba katin ba. Da ku da iyayen ku ne katin katin, mu ba katin katin.
Banza.
Mu sahabban a hukun a kare and they are meant to. Mu muna kamar su, kuma su ne suke zuwa aljanna. Su suka karɓo mana hadisai, suka gaya mana yadda za mu yi ibada shi ne. Da Qur'anin da hadisi da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ibada da komai, kana khuluquhul Qur'an gaba ɗaya, babu abin da muka dogara shi. Shubha ake so a sa maka kai wanda ba kake da ƙarancin karatu cewa ai kuma kake Qur'ani kai ka halaka.
Shi jahili.
Amma idan ka riƙe Qur'ani, ka riƙe fassarar Qur'ani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka huta. A duk duniya, a duk duniya, in dai kana so ka samu Allah da lafiya, ya ga da Qur'ani. Kakannin kakannin da suke da suna da ba sa cikin Alƙur'ani, kana son ce mutu za su ke. Yanzu in na kalle ka kai mai cewa Qur'ani kaɗai za a riƙe maka sunan manzon Allah, babu sunan kakanka a cikin Alƙur'ani, na ce mutu za shi, za ka ji daɗi. Logic a cikin Qur'ani da hadisi ya amfani da logic da hankali al-aql salim da Allah ya baka, kai amfani da shi. Kai amfani da shi. Wuta za shi kenan. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku koma mu karatu. Mu yi kan karatu ta su. Mu bar tunanin shaja'a da jin wai karsashi ai za mu iya, za mu iya. Sai mun tara ake. Mutum bai baya yi. Mutum bai baya yi. Hannu bai baya ɗaukar jika. Hannu bai baya ɗaukar jika. Dole a yanzu akwai cibiyoyi da yawa a Najeriya da ake saka haddace jan da sahihai. Hadisi manzon Allah ana haddace shi. Sallallahu alaihi wasallam. Ana koya yara haddace sabuna hadisi, arba'una hadisi, sauransu. To dole ka ƙawata, sai ka ƙawata wannan. Magana tana da tasiri. Tun ana faɗa, tun ana faɗa, tun ana faɗa, kuna ganin ba kuma da ake muka fara tunanin da ya fara tafiya, wala kuma nan fara da aiki, sai ka fara kan hadisi ka fara sa. Wallahi sai kun tafi. Ba mun zo da kawai sai mu ƙara da kai kai a kan abin da muke. Ba da ja hadisi. Da hadisi da kake so ka ja, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
الحديث الأول عن عمر بن الخطاب، عن أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه، إلى آخر الحديث.
Qul mutu bi ghayrikum, mu haddace Qur'ani, mu haddace hadisi. Amma ya karanta Alqur'ani, ya karanta hadisi. Za ka iya ƙara mun ɗaya.
والحديث الثاني عن عمر بن الخطاب أيضا: كنا نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم.
Wannan hadisi shi ake kira ummu sunna zai karanta. Ba sha hadisi dogo ne. Mu gama, mu gama, mu gama, mu gama.
نعم.
Yu'allimukum dinakum, mun gama hadisi shi kenan. Yadda ake kira Fatiha Ummul kitab, yadda ake kira hadisi ummu sunna. Mun riƙe su duka. Ya haka ku koma ku yi hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi za mu yau in ka je umra, ka je aikin hajji, ba na kana in ba ka hadisi manzon Allah, ba ka yi wannan ibada ba. Masallacin Quba in ka je ba za ka yi sallah sai a bakin masallacin an rubuta hadisin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nafila raka'a biyu a cikin masallacin kuma ya kula da ni. A Qur'ani an rubuta wannan. A Qur'ani an rubuta wannan. Yace wa azzin fil nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum yadhkuru isma Allah fi ayyamin ala ma razaqahum. Warware yadda ake yanka da warware yadda ake aikin hajji da aikin hajji da yaushe ne aikin hajji da yadda ake da sauransu, a ina ya zo?
Hadisi.
A ƙarshe, magana ta ƙarshe da ke so faɗa, su zo su tuba ga Allah. Malam da ya yi bayani ce tuba ga Allah, dawo. Astaghfirullah wa tuba, su tuba ga Allah, su tuba su riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun raba shahadatai la ilaha illallah sai Muhammadu rasulullah dan munafici nasu. Sai kuma ke tana hadisi ke tana manzon Allah, ba ke tana abu da manzon Allah ya faɗa, ke tana aiki da manzon Allah ya yi, ke tana sallar da manzon Allah ya yi. To dole sai ka kuma ka kuma wa kalmar shahada, ku ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Su tuba ga Allah, su kuma su suna manzon Allah. Ita kanta ƙungiyar Izala ba ta da damar da za ta ce za ta yaɗa musu ko ta yaɗa musu, mu su je su tuba ga Allah, kamar yadda Annabi Yusuf, baba Annabi Yusuf ya ce zan nemi ku gafarar Allah, su je su tuba ga Allah. Mu in sun ga mun shiga da su ko mun tuba tsakanin mu da su, to su je su nemi gafarar Allah. Ne ba abin da suka ba da hakkin Allah da suka shiga ne, kuma Allah ce rijalun la tulhihim tijaratu wala bai'un an dhikrillah, Allah saka ba su wa iqamis salati wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub yajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi. Wallahu yasha'u. Assalamu alaikum.